Da kuɗi na wallahi sai na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna tare da wani bako. Wato yau dai ƙungiyar mu ta kamo babban kada ba makifi ba. Amma dai masu iya magana suka ce waƙa ta fi daɗi a bakin ta. Akramakallahu, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko suna na Al'amin Dauda Garba, wanda aka fi sani da Al'amin Iman. To, a kusan duk sanda aka gan mu ai ka san ba a rasa nono a riga. Kusan zan iya ce na zo da sabbin waƙoƙi wanda zan ce za nishaɗantar da su masu kallo, wanda sun sani a kodayaushe nakan yi ƙoƙarin kawo musu abin da suke ganin, wadda wani lokaci ma abin da suke expecting nakan kawo musu ma abin da ya wuce haka. Wannan a taƙaice gajarce misalce kenan. Eh mana. To ai shekara takamamme ba zan iya ce ga shekarar da na fara ba, tunda mun fara shi tun muna yara ne. Amma da mai da ita mai da hankali a kanta, kwata-kwata bai wuce daga shekara zan iya ce 2006 ba, gaskiyar magana. Amma kaga mun fara shi tun muna yara haka, muna ɗan yin wannan, amma ka mai da shi dai da gaske da serious a kai shine zan ce daga 2006. Eh to, a wani lokaci in aka min wannan tambayar, duk da na fahimci tambayar, amma wani lokaci nakan ɗan ƙara buɗe ta. Ka san bakandamiya ana nufin wato wacce waƙar da ta fi fice shine ko? To ka san bakandamiya asali ta samo daga waƙar Shata ne, sunan waƙar sa Bakandamiya. Ka gani ban da waƙa Bakandamiya. To amma tun da kaga na san abin da ake nufi cewa wacce ta shahara ce. To kusan mutane sun fi sani na da wannan waƙar Mata Masu Gari. Kusan waƙar ta fi fice, idan aka ana jin ta an san Al'amin Eh Mana. Mata su ne masu gari, sun ci gari. Mata in ba ku babu gari, yawansu akwai bidiri, sai mai nazari. Eh mana. Eh to, kana kallo na ka gane cewa Alamin Eh Mana, ka sani tunda kana ganin wannan zanen daga gani babu tambaya asalin shi Babarbare ne. To kaga ko ai ɗan asalin kusan zan iya ce kaga in dai a yare ne kaga Borno kenan, tunda Barbanci dai a Najeriya kaga Borno ne. Amma an haife shi a jihar Taraba, ya yi nursery, ya yi primary, sannan kuma ya dawo Kaduna ya ci gaba da karatu, ya yi aure, ya yi iyali, ya ci gaba da gwagwarmayan rayuwa, wanda har yanzu ma baka iyakance ma kanka wai ga inda za ka zauna ba, tunda rayuwa ba inda ba ta juyawa. Amma dai a yanzu dai ana zaune dai a Kaduna. Eh. Eh to, dama ka san yana da kyau dama ka ɗan haɗa da wani abun. Ni asali na gaskiya nakan ni ɗan kasuwa ne. Ko ba gaskiya ba. Ka san akwai, in ba zan manta ba, akwai wani baiti da Ɗan Ƙwairo yake wai idan waƙan ta samu a yi ta, in ba ta samu ba a yi ta sana'a. To shi muke yi. Waƙan ta samu a yi ta, in ba ta samu ba sai mu koma sana'a. Eh, muna kasuwanci. Wannan a taƙaice gajarce misalce kenan. Eh mana. Duka ba wanda bana jin su, tunda kusan wani lokaci kakan duba daga dama ka kalla daga wani ne. Amma dai a waƙar da na fi sauraro kusan wanda wani lokaci na ɗan fi wannan shine wannan Ɗan Guzuri. Ka gane? To shi nakan na ɗan fi sauraron shi sosai. Amma waƙoƙi mun ji waƙoƙi baya sosai, su Shata, su Ali Makaho, su Ɗan Indo, ga su nan dai, su Sani Sabulu Kalmar Hausa, duk muna sauraron su. Amma dai wanda na fi so dai gaskiya, wanda na fi ji shine Ibrahim Ajilo Ɗan Guzuri.
The most abincin da na fi so kenan a duniya, zan iya ce kaman abin da ake kira sakwara. Yawwa, ina son sakwara. Amma dai duk wani abin da abinci dangin tuwo haka ban da matsala da shi. Amma dai the most wanda na fi so shine in ga an kirɓa min sakwaran nan. Yawwa, ni man kirɓa cikina. Da yake ni bana ba ma abinci kunya. Ka kula da ni za ka ga ai ni ma kila ɗin ne. Eh. Za ka iya same ni ta social media, za ka iya sami na ta number waya. Kamar social media nan ma za ka iya sami na ta nan wannan channel ɗin, sannan kuma za ka iya sami na ta Al'amin Emana. In ka rubuta Al'amin Emana za ka gani a social media, sannan kuma ta number waya ma duka za ka iya sami na, tunda mu 'yan kasuwa ne, kusan muna marhaba da kowa da kowa. In dai har arzikin, in dai za mu yi hulɗan arziki ne, to muna marhaba da kowa da kowa. To ai kamar na gaya ma, ni hatsin bara ne. Kusan wataran za ka iya ji na wani lokaci reggae, wani lokaci ka ji ni blues, wani lokaci ka ji ni gashi R&B. Duka ba wanda bana yi, gaskiyar magana, saboda kusan tun daga baya ka jijji wasu ababe da dama, ka ji yadda idea yake, to kusan ba wanda bana taɓa. Ka ji ni yau, ka ji ni. Shi yasa wani lokaci za ka ji waƙa ta ma takan take tana da wani salo. A'a, ni wani lokaci za ka ji ni ban shiga R&B ba, ni ba reggae ba, ni ba haka. Wani lokaci ma ka ji a'a, mun koma ma mun zama Indiyawa. To ka gani. Wannan zan ce ya zama ɗaurin ɗauri ɗaurin ɗauri ɗaurin ɗaurin ɗauri ɗaurin doso. Al'amin Emana na doso don so kuso mai son so daga birnin masoyi can na taso, ɗauke da saƙo duk masu so, a wanke a dirje duk da soso. Daga can na je na karɓo anso, na saka na zuba a tamfa soso. So mai son ka maƙiyi ba so, zumunci a ƙafa take in ka so. Eh mana, shi yasa na taso, na san za ka so ko ba ka so sai ka buso kai ba na so. Eh mana. To a shawarar da zan ba su kusan sai dai in maimaita, tunda kusan za ka ji an ce maka duk abin da za ka yi, idan za ka sa haƙuri da juriya da gwagwarmaya, to in sha Allahu za ka kai. Duk nisan jifa aka ce ƙasa zai faɗo. Saboda wani lokaci za ka ga ɗan adam yana so ya zama jarumi, amma yana gudun aikin jarumi. So to dole sai ka jajirce, kuma duk abin da aka ce jajircewa abu ne wanda bai da daɗi. Tunda bai yiwuwa a ɗauko daɗi a baka a ce maka jajirce ka ci wannan daɗin. Dole wahala wahala ce ake cewa ka jajirce. So to shi yasa kake ji wurin jajircewan ne har mutum ya kai ga nasara ka ji ana ce mai jarumi. To shi jarumi dama shi cikin wahala yake. To amma sai ka ga daga waje mutum yana sha'awan shi, amma kuma bai so ya yi aikin jarumi. To kusan ni abin da zan iya ɗan cewa kenan wannan a taƙaice gajarcen misalce, haƙuri ɗin da juriya da jajircewa, in sha Allahu za ka kai ga gaci. To a zaman banza kusan bai da fa'ida. Ai daga jin sunan ma ka san ma cewa ma bai ma yi ba ne, saboda misali daga zaman banzan ne zai sa ka tsaya kana tunanin banza da wofi da zai zo ya abin da ba shi ba ne. Maybe daga nan wani ma har yake kai ga mutum ya koma a'a shine shaye-shaye, shine wannan, saboda kusan ya zauna. Ka san wani lokaci idan yanzu misali ka zauna ba ka da aikin yi, dan dama already Allah ma ya halicci mutum dama already yana da aikin yi. To idan baka yi aikin da ya kamata ba, to za ka yi abin da bai kamata ba. So to kaga gara ka tashi ka yi abin da ya kamata saboda gudun kar ka yi abin da bai kamata ba. Eh. Eh to a waƙoƙin suna nan, kusan zan iya ce kamar da na ce, in dai har za ka hau kowane irin platform, in dai har za ka rubuta Al-Amin, Al-Amin, ka zo ka rubuta E mana, E ɗin za ka misali, ka san wani lokaci in aka ce E mana wani sai je ya rubuta sai sa A, kuma in ka sa A ya zama amana kenan. In ka sa EHMANA, ko shi kaɗai ka sa ma in kai searching za ka ga Al-Amin ɗin ya fito, in baka rubuta Al-Amin ɗin ma maybe daidai ba. To a irin wannan platform ɗin duk inda ka sa za ka iya samun na. Kuma sannan ko ta wannan tashan ma Duk za a iya sami na, ko kuma waƙoƙi na ma duk za a iya samun su a nan.
Da kaɗan da kaɗan na soma, gashi yau na samu dama.
Ta waƙoƙin da ma na fi kenan, saboda al'umma ne ba su, tunda shi ba na al'umma ba ne, na gama gari, mutane za ka ga ba su san cewan kana kaza ba, tunda ai sai an baka, ai kamar an baka contract ɗin kai ni nake. To duk irin wayannan za ka samu, tunda ba ma al'umma kai ba, to mutane ba sani suka yi sosai kamar wanda kake ma hidima ga al'umma ba. Amma ai kusan waƙoƙin da na ma fi kenan, saboda ina waƙoƙin sarauta, aure, birthday, suna, waye, ga sunan nan, kai in ma jinjina ma dukan na yi. Me zai hana? Tunda mu muna yin idan mutane ne dan al'umma, tunda duk in dai hulɗan arziki ne, a mu muna marhaba da ita. Yanzu misali a nan wayar, idan koda kana daga waje ne misali, ko kana daga wajen ƙasa Najeriya, za ka iya sa wannan code number na Najeriya. In ka sa tarawa 234 shine code ɗin Najeriya, sai ka sa kuma 7068131818. In kuma a cikin Najeriya kake kira, za ka kira misali, za ka iya sa 07068131818. Wannan shine lambar wayata wanda idan ka kira ko ka mun message, especially ma misali kan ta WhatsApp haka, in kai wannan kusan ya fi ma sauƙi. Wannan a taƙaice gajarce misalce kenan, kuma shi za ma ku ganta a kan screen in Allah da yadda take.
Zaɓa da kuɗi na, haraji sai na zaɓa da kuɗi na, ni dai sai na zaɓa da kuɗi na, a ce ba zan wala ba. Eh, da kuɗi na, a ce ba zan mora ba.